A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi kan tarin fuka, wata cuta da ake fama da ita kaka da kakanni. Wani ƙwararren likita ya yi ƙarin haske kan tarin fuka da hanyoyin da za a shawo kan cutar a nahiyar Afirka. Ta yaya za ka sani ko tarin da kake fama da shi wata matsala ce babba? Muna tafi da amsa. Daga ƙarshe za ku ga rahoto kan wata mace 'yar ƙasar Tunisia da ke amfani da lalura da take fama da ita wajen taimakon ƙananan yara. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a shirin. An shafa shekaru aru-aru ana fama da tarin fuka. Cutar tarin fuka na ɗaya daga cikin cututtuka masu yaɗuwa a duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce sama da mutane miliyan 9 ne suka kamu da tarin fuka a shekara ta 2020, cutar da ke kashe fiye da mutane miliyan 1 a kowace shekara a duniya. Tarin na TB ya fi shafar huhu. Alamomin cutar sun hada da tari, wani lokaci tari da jini, fama da ciwon ƙirji, zazzaɓi da kuma rama. Ko da yake cutar tarin fuka tana nan a duk faɗin duniya, galibin masu fama da cutar suna zaune ne a ƙasashe masu ƙanƙanta ko kuma matsakaicin ƙarfin tattalin arziki. Cutar ita ce kan gaba wajen kashe masu ɗauke da cutar ƙanjamau. Bisa ga cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, mutane miliyan 2.5 ne suka kamu da cutar tarin fuka a Afirka a shekara ta 2016. Masu kula da lamura sun ce an samu gagarumar cin gaba wajen shawo kan cutar tarin fuka a tsawon shekaru, amma cutar COVID-19 ta soya nasarorin da aka samu. Asusun yaƙi da cututtukan ƙanjamau, tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro na duniya na kira ga gwamnatoci su sabunta yaƙi da cututtukan lumfashi. A Afirka ta Kudu, wurin da ake fama da cutar tarin fuka, wata tawaga na amfani da wayar salula tana ƙoƙarin magance koma bayan da aka samu sakamakon matsalar cutar ta COVID-19. Ga Zara Fage da fasarar rahoton da Linda Gibates ta aiko mana daga birnin Johannesburg.
Duk da cewa ana magani tare da rigakafin cutar tarin fuka, cutar ta kasance a gaba wajen kisa a Afirka ta Kudu. A yayin coronavirus, gwajin cutar tarin fuka ya yi ƙasa sosai, dalilin da yasa ake samun yawan mace-mace. Mijin Latoya Wiza mai shekaru 32 a ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu.
His tongue, he was only saying that
A koyaushe yakan ce baya jin daɗin harshensa, ko ɗanɗanon abinci baya ji. Shi yasa na ce masa mu je asibiti a yi masa gwaji, kuma ta haka ne muka gano cewa yana ɗauke da cutar. Ko da yake mijin Wiza ya yi jinya na tsawon watanni 2, ya mutu sanadiyyar cutar a watan Agustan da ya gabata. Gwajin da suka yi ne ya sanya aka baiwa jaririnsu kulawa ta musamman. Wiza da jaririnta sun kasance cikin ƙoshin lafiya, amma har yanzu tana faɗi tashi ne.
I did wish, because if maybe we did find out soon.
Na yi fatan da ma a ce mun yi gwajin cutar da wuri, da watakila har yanzu yana raye. Ba ita kaɗai ce ta fuskanci wannan lamari ba. Kimanin mutane biliyan 1.8 a faɗin duniya suna kamuwa da cutar, kuma ta fi shafar mutanen da ke ƙasashen da ba su da ƙarfin tattalin arziki. Gidauniyar Duniya ta ce aikin samar da sabbin hanyoyin magance cutar ya daɗe da tsayawa sakamakon annobar coronavirus da ta ƙara dagula al'amura.
We have seen more than 20% drop in
Mun ga fiye da kashi 20 cikin 100 na raguwar adadin mutanen da ke samun gwaji da kulawa daga kamuwa da cutar. Sannan za a ci gaba da samun yaduwar cutar, kuma hakan zai ƙara yawan mace-mace. A karon farko yawan mace-macen da ake samu ya yi sama zuwa miliyan 1.5 daga miliyan 1.4 a shekarar 2019. Wannan sabon asibitin tafi da gidanka na Gidauniyar Duniya da ke tallafawa ya kusa rufe giɓin gwajin cutar, kuma yana isa ga mutane kamar Wiza waɗanda ke da gwagwarmayar zuwa asibitoci.
Dr. Mustapha Umar na sashen kula da masu fama da cutar fuka a asibitin Aminu Kano ya yi ƙarin haske kan cutar da yadda za a iya shawo kanta a nahiyar Afirka. Ga bayanin da ya yi a hirarsu da wakiliyarmu Baraka Bashir.
To ita wannan alamominta da ake gane ta shine a cikin al'umma zaka ga tana yaɗuwa da yawa, wato cuta ce mai yaɗuwa a cikin al'umma.
Babban alamominta shine mutum zai ga yana yawan yin tari, wannan tarin kuma zai iya kasancewa yana ba da majina ko kuma marar majina ne. Sai kuma yawan rama, mutum yana ramewa haka kawai, kayansa da suna mai daidai kawai sai ya zo ya ga sun fara yi masa sako-sako a cikin jikinsa. Ga yawan zazzaɓi da kuma yin jiɓa ko kuma gumi tsakar dare haka wanda za ka ga mutum bai taɓa yin irinsa ba. So irin wannan in mutum ya gani, to wa'annan alamu. Ita kuma tarin ya kamata a ce sati 2 zuwa sama. Duk da dai akwai abubuwa da yawa masu kawo tari, amma a duk lokacin da ya kai sati 2 zuwa sama ya kamata mutum ya zo asibiti a duba shi, saboda wannan yaduwar wannan cuta yana da yawa a cikin al'umma. Mutum ɗaya sai ya watsa wa mutane da yawa tunda a iska ake ɗaukanta. So ita wannan cuta gaskiya ta gallabe mu a ɓangare na Afirka, musamman ma a Najeriya. Saboda za ka ga a lokacin da hukumar lafiya ta duniya ta yi ƙididdiga a shekara ta 2018 cewa za ka ga shekara ta 2018 akwai mutane 63 a Najeriya wanda suke da cutar HIV, to suna da wannan cuta ta TB. Sannan kuma an yi a ƙididdigar da aka yi a wannan lokacin ta nuna cewa akwai mutum 39,000 wanda suke mutuwa a sakamakon wannan cutar saboda abubuwa da yawa. Yawanci tsaftar muhallinmu kaɗan ne, sannan babu abinci mai gina jiki, wani gun akwai yunwa, za ka ga an haifi yara sannan kuma ba sa zuwa rigakafi, tunda ita wannan ita cuta ana yin rigakafinta. To duk lokacin da aka haifi yaro, farkon abun ma da ake fare masa shine wani lokacin kafin a sallame shi daga asibiti za a ba shi kariya ga wannan cutar, shine allura ta BCG ɗin nan da ake yi, da hepatitis da kuma oral polio vaccine da ake ɗaga musu. Sai kuma mutane duk lokacin da ba he ka zo asibiti ba an ce ka zo kai gwaji, da ka ji irin akwai alamun ta haka, kaga kana ramewa, ga yawan tari ya wuce sati 2, kar ka tsaya ka ce wannan mura ce, kai ta zuwa kemis kana shan maganin nuwa wanda ba alƙa'ida ba, ba akan ƙa'ida ba. Ya kamata ka zo asibiti, in likita ya yi bincike ya ga cewa ya kamata ka zo kai gwaji, sai ka zo kai gwaji saboda a rage wannan yawan wannan cuta a cikin al'umma.
Kowa yana tari. Akwai dalilai daban-daban da suke sa mai tari, ciki har da shaƙewa da abin sha ko rashin lafiya ko kuma cutar corona. Banda magani, masana a asibitin Mayo da ke nan Amurka sun ba da shawarar matakan da za a iya ɗauka na rage raɗaɗin tari ko kuma shawo kan tari, da suka haɗa da shan ruwa mai zafi ko kuma shan zuma na ƙaramin lokaci wanda yake rage raɗaɗin tari, da shaƙar tiririn ruwa mai zafi ko shan ruwa mai zafi kamar shayi ko kuma lemun kwalba. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi gargaɗi cewa yankin ƙuryar Afirka na fuskantar yanayin kamfen ruwa mafi muni tun shekara ta 1981, kuma al'ummar ƙasar Somaliya miliyan 4 za su fuskanci matsalar abinci idan ruwan sama bai tsaya ba zuwa nan da watan Afrilu. Ga Baba Yakubu Makeri da fasarar rahoton David Doyle.
Gonar Habiba Mawu Iman da ke kudancin ƙasar Somaliya ba ta samu ko ɗigo guda na ruwa ba tsawon shekaru 2. Dabbobinta sun mutu, kana bata samu amfanin gona ba. Tana neman tallafi tare da wasu dubban mutane a wajen garin Bardira. A cewar rahotanni daga Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan shine yanayin rashin ruwa mafi muni da yankin ke fama da shi sama da shekaru 40 bayan rashin ruwan sama a kakar damina sau uku a jere. Rahotannin Hukumar Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar na cewa sama da mutane miliyan 4 a Somaliya za su sha wahala wurin samun abinci idan ba a samu ruwan sama a wata mai zuwa ba.
Abaar baan soo gashay. Ilmaha way wari.
Babu wanda ke taimaka mana, ba mu da abinci, ba mu da ruwa, ba mu da sutura, kana ba mu da tanti da za mu kafa ɗakuna. Mun tsere daga fari, kuma na kasance a nan kimanin kwanaki 158 ba tare da abinci ko matsuguni ga yara ba. A kulli yaumi ina zuwa gida-gida ina roƙo domin na samu abin da yara za su ci. Sama da shekaru 10 da suka shuɗe, Somaliya tana fuskantar mummunan fari, kana hasashen yanayi na duniya na nuna ba za a samu ruwan sama a wannan shekaran ba ma. Hakika, yankin ka iya fuskantar fari mafi muni da ba a taɓa ganin irinsa ba, a cewar ƙungiyar gargaɗi kan aukuwar bala'o'i.
Marka baadiya oo waxaa ka imaaday beeraley ahoo
Ni daga karkara nike, kuma ni manomi ne a Dinsor.
6 beri
Na yi tafiya a kan amalanken jaki tsawon kwanaki 6 don kawai na bar wurin. Yanzu ina zaune ne a sansanin Iftin da ke cikin garin Bardira.
Meesha dhacday oo la xanuunsan tahay.
Ɗana yana da cutar ƙyanda kuma yana fama da rashin abinci mai gina jiki. Na kuma bar matata da wasu yara biyu a sansanin suna da cutar ƙyanda. Na rasa 'yata kuma ta mutu ne sakamakon cutar ƙyanda a sansanin.
The food security situation is so poor.
Halin da ake ciki na matsalar abinci ya yi matuƙar muni. Waɗannan mutane sun yi asaran komai nasu, wato kiwo ko noma, kuma suna da buƙatar abinci, matsuguni, ruwa, kiwon lafiya da duk abin da suke so. Yawancinsu mata ne da yara kamar yadda muka gani a yau a sansanin na Iftin. Wani kakakin hukumar shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara miliyan 1.400 'yan ƙasa da shekaru 5 za su yi fama da tamowa kafin ƙarshen shekarar 2022 idan ba a samu ruwan sama ba. Kwamitin gwamnatoci na Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi ya yi gargaɗi cewa za a riƙa samun matsanancin yanayi kamar fari, zafin rana da kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya yayin da yanayin zafi zai ƙaru.
Wata mace 'yar ƙasar Tunisia mai suna Chima Gado ta rungumi naƙasarta tana kuma taimakon ƙananan yara da suke rayuwa da wannan lalurar ta hanyar fasaha. Tana yin haka ne ta wajen gudanar da tarukan ƙarawa juna sani da ƙarfin gwiwa da juriya duk da naƙasa da take da ita a yatsunta da kuma ƙafafu. Mai kaɗa garayar da kuma rawa ta samu lambobin yabo na ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare da dama.
أنا تولدت بتشوه خلقي في صوابع إيديا وصوابع
An haife ni da nakasa a yatsuna da ƙafafuna. Tun ina ƙarama, na haɗu da cin zarafi da yawa da abubuwa marasa kyau daga manya da kuma matasa. Cin zarafin ya bar ni cikin ɓacin rai sosai.
غصة في الداخل في قلبي.
Amma da na dage na yanke shawara akan cewa hanya ɗaya kawai da zan bi shine in ɗora kaina bisa waɗannan mutanen domin su mutunta ni kuma in yi ramuwa a lokaci guda daga wajen waɗanda suka riƙa tsokanata.
الباليه بالنسبة لصوابع الساقية كان أصعب برشا من القانون بالنسبة للصوابع.
Amfani da yatsun ƙafata wajen rawan bale yana da matuƙar wahala akan wasan ƙanun da yatsun, saboda shine abin da na sadaukar da kaina sosai kuma aka yi min aiki a ƙafafuna. Amma shine abu ɗaya da na fi so sosai, shi yasa na ba da himma wajen koyon shi.
راقصين بمستوى عالمي. المركز الثقافي الخاص هذا متاعي
Kuma a yau ina matuƙar farin ciki ganin na yaye da yawa daga cikin masu rawa na duniya. Cibiyata ta raya al'adu tana da girma kuma mafarki ne da ya zama gaskiya. Na jajirce wajen buɗe ta. Ina karɓar yara masu buƙata ta musamman da kuma sauran yara. Sannan ina ƙarfafa wa yara gwiwa ta hanyar fasaha saboda yana taimaka musu su samu ƙwarin gwiwa, cikar burinsu da kuma koyon ɗabi'un ɗan adam da yawa.
معناها تجربتي نتاع شيماء مع شيماء اللي هي وين ما نهار اللي قبلت ساره خاطر.
Farkon gamuwata da Shaima shine lokacin da ta karɓi Sara, don ba kowa ne zai karɓi irin wannan yarinyar ba. Amma Shaima ta yarda da ita wajen amfani da fasaha ta hanyar kiɗi, rawa da zane-zane. Ta amince da Sara ta fito da tata basirar, kuma fasaha tana da rawar da ta taka a rayuwarta.
الفن حياتي حياتي خاطر أنا
Fasaha ita ce rayuwata, rayuwata saboda ina rayuwa da kiɗa da waƙa. Wannan shine abin da yake sanya ni farin ciki kuma ke ƙarfafa min gwiwa in ƙara yi da yawa saboda su ma wani nauyi ne a kaina. Abubuwa ne da yawa gare ni. Ina ganin cewa kiɗa da waƙa abu ne mai wahala, sauƙi kuma aiki mai kyau ga rayuwata.
To madalla, abin da ya sauka kenan a shirin wannan makon, sai kuma mako na gaba idan Allah Ubangiji ya nuna mana mu dawo da waɗansu rahotannin. Idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko cututtuka da muke ambato a wannan shirin a kullum, za a iya garzayawa shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da ƙwararru da kuma hukumomi suke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.